Lokaci mai albarka. Muna neman siransa da aminci ya tabbata a bisa ga ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah yau da kullum, Allah jalla wa'ala ya hada mu da annabinsa a cikin Jannatul Firdaus. Ina tsammani a cikin karatunmu wancan mako mun gama mas'ala na 12 a cikin abubuwa da aka haramta a yi sa a makabarta ko tare da gawa. Mun ka kare mas'ala da ke nuna haramcin a maida kabarin wani wuri ne da kullum ana kunna wani fitila daga wurin. Sa'an nan malam ya kawo mana dalilai abin da ya sa yin wannan abin ya zama haramu. Sai muka zo kan matsala na 13, wanda kuma ke nuna haramcin kare kashi na mamaci. Wanga matsala mun soma ta gaba ɗaya lokaci ya kai. Farkon hadisi da muka karanta a ciki shine hadisin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa, inna kasra azmil mu'min mayyitan mithlu kasrihi hayyan. Lalle kare kashin mu'mini macece yana kaman a kare kashinsa ne rayayye lokacin da yake cikin rai. Malam ya kawo mana wanga hadisi, ya nuna mana littattafai da maluma da suka rawaito wanga hadisi. Karshe mun ka saya wata riwaya wanda take da kari a cikin wanga kalima da ta kara fil ithm, cewa kare kashin mamaci, kare kashin mu'mini da ya mutu yana kaman kare kashin mu'mini lokacin da yake cikin rai ne a cikin laifi. Malam ya ce wannan karin nan ana ga cewa karin ya fito wurin Dawudu ibn Qais ne. Dawudu ibn Qais kuma mutum ne yaddade, amma wanga magana fil ithm ba shi cikin kalma da ya fito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce in ka duba wannan kalman ya kawo sa ne saboda ya yi bayani da an ka ce kare kashin mu'mini macece yana kaman kare kashin mu'mini rayayye ne, kaman ta wani huska. Sai sa ya kara wannan saboda a fahimci kaman yadda mutum za ka kare kashin dan uwanka mumini ka samu laifi yana cikin rai, to haka nan ne in ka kashe ka kare kashinsa bayan ya mutu za ka samu laifi. Inda muka saya kenan, na tsammani za mu soma wa hadha wal hadithu dalil ko?
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني: والحديث دليل على تحريم كسر عظم الميت المؤمن.
Na'am. نعم. Na'am.
ولهذا جاء في كتب الحنابلة.
Saya wurin. Malam ya ce wal hadith, ya ce wanga hadisin ga dalilun, dalili ne ala tahrimi kasri azmil mayyit mu'min, kan haramcin a kare kashin mu'mini da ya mutu. Walihada, saboda wannan ne ja'a fi kutubul Hanabila, an ka samu labari ya zo a cikin littattafai masu bin mazhabin Ahmad bin Hanbal. A cikin littattafansu sun ce me?
ويحرم قطع شيء من أطراف الميت.
Suka ce haramun ne a yanke wani abu na daga gabobin mamaci. Haramun ne a yanke wani abu na daga gabobin mamaci bayan mai shi ya mutu, a yanke wani ɓangare daga jikinsa. Na'am.
وإتلاف ذاته.
Wa itlafu zatihi, haka nan ne haramun ne a bata jikin mai shi.
وإحراقه.
Wa ihraquhu, Haka nan ne a ƙone jikin mai shi saboda ya mutu ya kare, a je a ƙone jikin, duka haramun ne.
ولو أوصى به.
Ya ce walau ausa bihi, ko da shi mamacin nan ya yi wasici kaman a yi masa haka, ba hanya a yi. Kamar mutum ne da zai mutu, shi ce to yana da poultry farm, kuma kazan poultry komi ka samu su sun ci, shi yasa shi yana son ya mutu a yanka naman shi kanana kanana, a nika, a gama da feed da abin kaji ke cin nan, a ba su su ci. Ko ya ba da wanga wasici ne, ba yi, domin haramun ne. Ko ya ce wai ya mutu a ƙone shi, a doki taukansa a sa cikin kwalba kamar yadda yan ya sunan shi Hindu ke yi, ko ya yi wasici ne, ba aikatawa. Na'am.
كذا في كشاف القناع.
Ya ce haka ne wanga labari ya zo a cikin littafi Kashafil Qina.
ونحو ذلك في سائر المذاهب.
Wai irin wanga magana kuma na nan a cikin sauran mazhabai duka da suka nuna kamar haramun ne.
بل جزم ابن حجر الفقيه في الزواجر بأنه من الكبائر.
Malam ya ce bari wannan ma, Malam Ibn Hajar al-Faqih ya yanke hukunci cewa wannan abin mutum ya bari a bata jikinsa bayan ya mutu, ko a yanke wasu gabbobinsa bayan ya mutu, ko ya yi wasici kamar ya mutu a ƙone jikinsa, ya ce minal kaba'ir, yana cikin manya-manyan zunubai. Wa ake kira Ibn Hajar al-Faqih? Shine wa? Shine me? Al-Haythami kenan. To shi ya kawo wanga magana a cikin littafinsa Az-Zawajir. Na'am.
قال: لما علمت من الحديث أنه ككسر عظم الحي.
Ya ce, Wai abin da ya sa ya zama yana cikin manya-manyan zunubai, wai domin abin da kai da kanka ka karanta ka gane yanzu ga kamar laifinsa na kamar mutum ya kare kashin rayayye ne, kuma mutum na nan da ransa, ke ka je ka kare mai wani kashi, yana cikin manya-manyan laifuffuka. To haka nan ne kuma in mutum ya yi sama bayan mutuwa, har wa yau mishi ya yi babban laifi. Na.
وبالغت الحنابلة في ذلك.
Malam ya ce wa balagatil hanabilatu fi dhalik, ya ce malumma masu bin mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal sun sananta a cikin wanga al'amari. Na'am.
حتى قالوا كما في الكشاف.
Har suka yi wani magana a cikin littafi al-Kashaf, Kashaful Qina, suka ce,
وإن ماتت حامل بمن يرجى حياته حرم شق بطنها من أجل حمل.
Sai ya wurin saboda sananin sanantawa, sai suka ce wa in matat hamilu, wai da ma a ce wata mai ciki ta mutu, in ji maganansu, wai da a ce wai wata mai ciki ta mutu, amma da ta mutum biman yurja hayatuhu, ta mutu tare da jaririn da ake ƙauna kaman shi yana nan rayayye, bai mutu ba tukunna. Wai duk da haka nan haruma shakku batniha min ajlil haml, wai haramun ne a huda cikinta, wai za a cire wannan jaririn da ke cikin cikin nan. Su sun kiyama wannan sam, wai ba yi. Na'am.
مسلمة أو مسلمة كانت أو ذمية.
Wai wannan macen nan da ta yi wanga mutuwa tana da ciki, ana ga kamar yaron na nan rayayye, wai musulma ne, an haramta, au zimmiya, ko kahura ma take tana zama cikin garin musulma, an haramta kada a bare cikinta, wai za a cire wannan yaro. Na'am.
لما فيه من هتك حرمة متيقنة.
Na'am.
لإبقاء الحياة الموهومة.
Sai ya wurin. Wai abin da yasa su suke hanawa, lima fihi min hatki hurmatin mutayakkana, wai domin bare cikin nan an zubda haramcin mutum, kuma wannan tabbataccen abu ne kaman Allah ya maida mumini duka yana da haramcin kada a yi mai wani abin walakanci, rayayye ko macece. Wai in aka bare cikin wannan macen, An zubda wannan girma da haramcin da Allah ya bata, kuma wannan nan tabbataccen abu ne. Wai me yasa za a yi wannan? Wai domin li'ibqa'i hayatin mauhuma, wai don ana neman a samu wata rai, wannan rain da kuma ake neman nan ba tabbatar ba, mauhuma, ana tsammanin shi ne, ana tunanin shi ne, kamar in an bare cikin nan an samu yaron nan ya fito rayayye. Sai ce tun da ba an sakankance ba tukun, yanzu na za a try ne a duba, to kada a taba wan, wai domin ana neman wani abin da ma ba sani ba, ya dace haka ko bai dacewa haka. Na'am.
لأن الغالب والظاهر أن الولد لا يعيش.
Na'am. To, sai ce li annal ghaliba, wai saboda abin da ya fi rinjaya cikin irin wanga hali, wa zahir, abin da kuma ya fi bayyana, annal walada la ya'ish, wai in aka samu yaro irin hakan ga uwan ta mutu, amma sai ana ga kaman tunda tana da ciki kuma cikin ya kosa, ya yi yaron nan na da rai, wai mafi yawa yaron nan ma bai rayuwa. Na'am.
واحتج أحمد على ذلك في رواية أبي داود.
Na'am.
في رواية أبي داود.
Na'am.
بما روت عائشة.
Ya ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi hujja kan haramcin wanga abu da wannan hadisi na Nana Aisha, shine kasr azmil mu'minil mayyit ka kasrihi hayyan fil ithm. Wai wannan hadisi na yayi dalili da shi, ya ce in abin haka nan ne, in ta mutu kada a bare wani cikinta, wai don ana ga kamar watakila yaro nan ma na nan da rai. Hujjan shi kenan. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني.
Sai malam ya ce.
قلت.
Na'am.
ثم ذكر الحديث.
Na'am.
ونص أبي داود في المسائل صفحة 150.
Wai bayan malam ya nuna kamar wangan ga haramun ne, sai ya ambaci wannan hadisin nan na Nana Aisha. Wai amma in za a duba nassin hadisin Nana yani da Abi Dawud ya kawo a cikin tambayoyin da an kai masa, me ya ce ciki?
سمعت أحمد سئل عن المرأة تموت والولد يتحرك في بطنها أيشق عنها؟
Na'am. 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 Sai ya wurin. Abi Dawud yana da littafi Masail, ai mai tambayoyi. Shi ma tambayoyin nan ya jiji amsosinsu a wurin malaminsa Imam Ahmad bin Hanbal. A cikin wannan tambayoyin da an kai masa da yake ba da labari, sai ce sami'tu, ni na ji, su'ila Ahmad, an tambayi Imam Ahmad anil mar'a, game da macen da ta mutu walwaladu taharruk fi batniha, macen da ta mutu amma sai yaron na wani motsi a cikin cikinta, ayushakku anha, an bare cikin nan ya so a fidda wannan yaro? Aha.
قال لا.
Wai na ji Imam Ahmad ya ce a'a.
كسر عظم الميت ككسره حيا.
Wai me yasa ce a'a? Wai kare kashin mamaci kaman kare kashin rayayye ne a wurin laifi. Shi yasa ko an ga yaro na yana wani kukuru kukuru a bar shi. Abu Dawud ya ce haka shi ya ji da aka tambayi Imam Ahmad, ansan da ya bayar kenan. Na'am.
وعلق عليه سيد محمد الرشيد رضا.
Na'am.
فقال.
Malam ya ce bayan ya sunan shi, malam ya kawo wanga magana a cikin Kashaful Qina, sai Malam Muhammad Sayyid, ya sunan shi, Muhammad Rashid Rida ya yi ta'aliki akan maganansa, sai ya ce:
والاستدلال به على ترك الجنين حي في بطن أمه يموت مطلقا فيه غرابة من وجهين.
Na'am. To, ya ce wal istidlalu bihi, ya ce a doki wanga hadisin ga a yi da shi dalili ala tarkil janinil hayy fi batni ummihi yamutu mutlaqan. Wai a doki wanga hadisi a yi da shi dalili kaman a bar wanga jaririn da an ga alama kaman yana nan da rai domin yana shure-shure. A doki wanga hadisi a yi da shi dalili a bar jaririn nan cikin cikin uwan, kuma jaririn nan ana ga alama kamar yana da rai, kuma uwan ta mutu, har jaririn ya zo ya mutu. Ya ce fihi gharabatun, wai wanga abu yana da ban mamaki, kamar malam ya doki wanga hadisi ya yi da shi wanga dalili.
Min wajhaini, wata huska guda biyu. Na'am.
أحدهما.
Na farkon su.
أن شق البطن ليس في كسر العظم للميت.
Wai domin na farko, bare ciki ba kare kashi ba ne, domin cikin cikin nan duka ba wani kashi wurin. Shi yasa an ce wai kare kashin mamaci, laifinsa kaman kare kashin rayayye ne. Sai wan kuwa jariri ne ke cikin ciki. Sai aka doki wannan dalili aka yi da shi. Malam ya ce gaskiya abin na bashi mamaki, domin cikin cikin nan dai inda za a ciro jaririn nan, ko da uwan mamaci ne, uwan ta mutu, wurin ba kashi. Shi yasa bai wa doki da hadisin dalilin kashin nan a sa wanga wuri. Na'am.
وثانيهما.
Ya ce abu kuma na biyu.
أن الجنين إذا كان تم الخلق.
Na'am.
وأخرج من بطن أمه بشقه.
Na'am.
فإنه قد يعيش كما وقع مرارا.
Na ce wai domin kuma dalilinsa na biyu shine annal janin, wai jariri duka, idza kana tammal khalq, izan halittansa ya cika, so da yawa daga wata 7 zuwa wata 9 halittan nan ya cika. Wai izan halittansa ya cika, wa ukhrija min batni ummihi bi shaqqihi, sai an ka, ya sunan shi, hude cikin uwan, aka cire wannan jaririn, fa innahu qad ya'ish, wai wannan nan yana kan rayuwa, kama waqa'a miraran, kamar yadda abin ya faru haka sau da yawa. Na'am.
فها هنا يتعارض إنقاذه وحفظ حياته.
Na'am.
مع حفظ كرامة أمه.
Na'am.
بناء على أن شق البطن ككسر العظم.
Sai malam ya ce in dai haka nan ne, yanzu an samu ra'ayi biyu suna buga juna kenan, domin ana neman a fabi rain jaririn nan, a kiyaye ran kada wanga rai ya mutu, kuma ana neman kuma a kiyaye haramcin uwan nan wanda aka ce kada a taba ta, domin yanka wani wurinta kamar an kare kashin rayayye ne. Tankan abubuwa guda biyu sun buga juna. An ji da batun kada a taba wanda ta mutu, ko dai an ji da batun a fabi ran jaririn nan a same shi rayayye. Na'am.
ولا شك أن الأول أرجى.
Shi malam ya ce babu shakka na farkon shi ya fi dacewa, a fabi jaririn nan, inda an yi a fabe shi. Na'am.
على أن شق البطن بمثل هذا السبب.
Na'am.
لا يعد إهانة للميت.
Sai wurin malam ya ce wai domin a hude tumbin saboda wanga sababi bai zama abin walakanci ma ita uwan nan, ba an yi mata walakanci ba ne. Na'am.
كما هو ظاهر في عرف الناس كلهم.
Wai kamar yadda kowa ya sani a cikin al'adun mutane cewa uwan ta mutu, da tana mutuwa gaba ɗaya an ga alama kaman jaririn bai mutu ba tukunna. Sai aka yi ƙoƙari aka bare cikin, aka cire jaririn. Wai mutane duka ba su ce wai an walakantar da uwan, domin sun san ana ƙoƙari ne abin da kuma ta riƙa nauyin sa shi wata 7, wata 8, 9, an samu wannan abin rayayye. Na'am.
فالصواب.
Malam ya ce daidai abin da ke ciki.
قول من يوجب شق البطن وإخراجه إذا رجح طبيب حياته.
Na'am.
بعد خروجه.
Na'am, sai wurin. Ya ce was-sawab, magana daidai cikin wanga al'amari, qawlu man yujibu shaqqal batn, maganan waɗanda suka ce wai a huda cikin nan, wa ikhrajuhu, a fidda jaririn nan, idza rajjaha at-tabibu hayatahu ba'da khurujihi, izan doktan ya ga kaman mafi yawa yanda abin yake ga dai yaron ya rayu bayan an cire shi, uwan ta mutu, an duba komai, a'a, mutuwan ya tabbata, amma ana ga kaman yaron nan yanzu shi yake struggle. Sai dokta ya ga kaman in an yi an cire yaron nan dai ya yi rayu, wai to wannan lokacin ya kamaci a cire shi, wannan bai zama an walakantar da yani uwan. Na'am.
وقد صرح بهذا بعضهم.
Ya ce akwai wasu a cikin maluman Hanabila da suka sananta ma su sun yadda kama a'a, ya kamaci a fabi irin wanga rai. Saya wurin. Wanga matsalan ga ina tunawa dai kamar wurin, ya yi kamar wurin shekara 20 yanzu.
Daga, ban tunawa garin, amma ya yi kamar Uganda ne ko Kenya ne. Wata mace mai ciki za ta cross titi, she mota ya buge ta gaba ɗaya, ya taka kai. Da abin ya yi haka, da aka ja ta, sha ga kamar cikin kuma ya kosa, sha aka fara gaddama, don lokacin nan uwan na cikin shure-shure, amma yanda motar nan ya taka kai nan, ba wanda za ta yi wani rayuwa ba ne. Sai abin ya zama gaddama. Wasu wai tun da ba ta rayuwa, a yi sauri-saurin bare cikin, a huda cikin, a fidda yaro, kuma ba dokta kusa. Wasu ya sai dai a bari, abin ya riga ya faru. Suna cikin wannan gaddama, sha ka samu wani mutum mai taurin kai, ba dokta ba ne, she shi ya zo gaba ɗaya ya nemo wuka ya huda cikin, mutane kuma na wurin, shi ba dokta ba ne, ya huda cikin ya ciro yaron. Kuma Allah ya sa da ya ciro yaron, yaron bai mutu ba tukunna, ya ciro yaron rayayye. Mutane duka suka ce, "Kai, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari." Tukun haka zaka doki gawan uwan. Bayan an kare shi, gwamnati ya kama shi, aka sa shi prison. Me yasa irin wanga mutum za a sa shi prison? Muka kare karatu mun yi tambayan nan. Ci gaba.
وقال في منار السبيل.
Malam ya yi magana a cikin, ya sunan shi, Manar Sabil, ya ce,
وإن خرج بعضه حيا.
Wai izan wani shashin wannan jaririn ya riga ya fito rayayye, kamar lokacin da uwan za ta bar duniyan, yaron kanshi ya riga ya fito raye, sauran dai sauran jikin. Aha, ya ce mi?
شق للباقي لتيقن حياته.
Wai shukka lil baqi, lokacin nan a bare cikin nan saboda sauran nan kuma ya fito, domin me? Litayaqqun hayatihi ba'da an kanat mutawahhama. Wai domin lokacin an yadda kaman jaririn nan na da rai, bayan da ana tunani tunani ne, amma yanzu an gan wani wurin shi ya fito, kada jira har ya zo ya mutu kuma. Tunda an gan wani wurin shi ya fito, a bare a fito da shi, don an yadda kaman ya rayu. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني.
Sai Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya ce, Na'am.
قلت. وما اختاره سيد رحمه الله تعالى.
Ya ce wanga zaba da Malam As-Sayyid Muhammad Rashid Rida ya zabi a cikin Manar Sabil.
هو الأصح عند الشافعي.
Ya ce huwal asahhu, shine mafi inganci inda Shafi'iyya, a wurin maluman Shafi'iyya.
كما قال النووي.
Kamar yadda Imamu Nawawi kuma ya faɗi.
وعزاه لقول أبي حنيفة.
Kuma shi ma da yi wannan magana ya doki magana ya ce ba magana Shafi'iyya kawai ma da magana ne na wurin Abu Hanifa.
وأكثر الفقهاء.
Haka kuma mafi yawan maluman fikihi.
وهو مذهب ابن حزم.
Kuma shi ne kuma mazhabin da Ibn Hazm shi ma ke riƙe da shi.
وهو الحق إن شاء الله تعالى.
Malam ya ce wannan mazhabin kuwa shi ne gaskiya, cewa in dai an yadda kamar yaron gade bai mutu ba tukun, an ya cire shi, lokacin na ayi me, a ciro wannan yaro. Amma kamin a yi haka sai an ga alama kamar an cire shi akwai rai. Amma in dai ba hope, a try ne, a'a, haka a bar shi. Sai dai an ga alama kamar lalle akwai rai, to lokacin za a ce wai a bare a cire. Na'am.
ويستفاد من الحديث السابق شيئان.
Malam ya ce daga wanga hadisi da ya gabata akwai abin amfani guda biyu.
الأول.
Na farko.
حرمة نبش قبر المسلم.
Wai hadisin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kare kashin mumini matacce yana kaman kare kashin mumini rayayye ne. Ya ce akwai abin amfani guda biyu. Amfani na farko a cikin shine abin ya nuna cewa haramun ne a je a tone kabarin musulmi. Na'am.
لما فيه من تعريض عظامه للكسر.
Wai domin cikin tone kabarin nan ka bijirar da kasusuwan sanda za ya kare, don watakila lokacin nan kasusuwan nan sun fara weak. Ka je cikin tone wannan, ka je ka doki pickaxe ka sa wani wuri, ya sa ya sunan shi, kashin ya kare. Ka je ka sa pickaxe wani wuri, kashin ya kare. Shi yasa wannan na nuna haramcin a tone kabarin musulmi. Na'am.
ولذلك كان بعض السلف يتحرج من أن يحفر له في مقبرة.
Na'am.
يكثر الدفن فيها.
Tsaya wurin. Malam ya ce, walidhalik, saboda wannan ne, kana ba'du salaf, wasu a cikin magabata sun kasance, yataharraju, suna gan damuwa, min an yuhfara lahu fi maqbaratin yakthuru dafnu fihi. Suna damuwa cewa kada a je a gina masu in suka mutu, kada a gina musu kabari a makabartan da ana yawaita bisa mutane ciki. Inda ana yawa bisa mutane, ma'anan shi irin yanda yanzu Awudome ya zama. Wani na, ya sunan shi, third down below, wani na second down below, wani na first down below, wani ma na top. An yawaita, an te na farkon na ma abin bai duduge ya kare ba, ana zuwa second round. Bai duduge ya kare ba, ana zuwa third round. Ana yawaita biso cikin. A wasu cikin magabata ba su so a bisa su irin wannan makabarta ba. Na'am.
قال الإمام الشافعي في الأم.
Ya ce Imam Shafi'i ya yi magana a cikin littafinsa Al'umm, ya ce, Ya ce ya samu labari wurin malaminsa Imamu Malik.
أخبرنا مالك. عن هشام بن عروة.
Daga kuma shi ma ya doko daga Hisham bin Urwa.
عن أبيه قال.
Shi ma ya doko wurin ubansa shine Urwa bin Zubair. Ya ce,
ما أحب أن أدفن بالبقيع.
Wai Urwa bin Zubair ya ce, ma uhibbu an udfana bil Baqi. Ni ban son a bisa ni daga Baqi. Baqi kuwa shine makabartan Madina, wanda tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yau ganga wurin nan ake bisawa. Wai Urwa bin Zubair ya ce, ni ban so ni a bisa ni daga Baqi. Na'am.
لأن أدفن في غيره أحب إلي.
Wai la an udfana fi ghairihi ahabbu ilayya. A je a bisa ni wani wuri ba Baqi ba, ya fi mini. Na fi son wannan. Na'am.
إنما هو أحد رجلين.
Wai domin a je a bisa ni a Baqi nan, in ji Urwa bin Zubair, wai domin zan je gamu da dayan mutane biyu ne wurin. Zan je gamu da dayan mutane biyu. Na'am.
إما ظالم.
In ma a je a bisa ni wanda za a hada ni da shi cikin rami guda wani azzalimi ne.
فلا أحب أن أكون في جواره.
Wai kuma in azzalimi ne ban son makwabci na da ni da shi muna share the same room ya zama wani zalimi. Ban son irin haka. Na'am.
وإما صالح.
Wai ko kuwa a in dadin kai wanda kuma aka bisa ni wurinsa mutumin kirki ne.
فلا أحب أن ينبش في عظامه.
Wai kuma mutumin kirki ban so saboda ni a je ana kare mai kashi wai don ana so a sa ni.
قال.
Muna fahimta maganar shi ko? Wai abin da yasa shi bai son a bisa shi daga Baqi kenan. Domin ko ya za a yi dai, don wurin nan ana biso da yawa. Wai an yi dayan abu biyu. In ma wanda ke wurin nan tun da nan wani azzalimi ne, sha ja sa shi wurin nan. Yanzu shi da azzalimi duka suna share, ya sunan shi, ramin kabari guda, wannan dai shi bai so. Ko kuwa a'a, wanda za a sa shi daga wurin tare da shi nan mutumin kirki ne, wannan nan kuma bai so domin me? Domin ya zan saboda shi an je an tattone wani, an ciccire kasusuwan shi half half an pack don za a sa shi wannan, ya ce a wannan kuma ma ban so. Na'am.
قال.
Ya ce,
وإن أخرجت عظام الميت.
Na'am.
أحببت أن تعاد فتدفن.
Ya ce in an zo wurin gina kabari, in ukhrijat izamu mayyitin, in dai cikin gina wannan aka gan kashin wani, ya sunan shi, mamaci aka tone, ahbabtu an tu'ada fatudfan, ina son a mai da kashin nan inda an ka cire a bisa shi wurin, kada a sake mai wuri wai don an kawo sabo. Muna fahimta magana da Urwa ya ce, wai in an te za a tone kabarin, sai dace an je an iske kasusuwan wani, don wani lokaci inda ake maimaita biso yana kan faruwa ka. Ana haka ma a nan ganga yayi flat, ya yi ya jima kenan, bari a gina. An je cikin ginawan shi abin zai kama an tattone kasusuwa na wani, ya ce wai a abin da nake son ne, inda an tone ma kasusuwan wani ne, a koma da shi wurin a sama mai shi abin shi. Kada ce wo wanga sabo ya zo shi a tattara wanga a tere shi wani wuri a sa wan, a'a, a koma da shi wurin a bisa. Na'am.
وقال النووي في المجموع ما مختصره.
Imamun Nawawi ya yi wani magana a cikin littafinsa Al-Majmu', wani magana ne mai tsawo, sai ya yi maganan guntu. Na'am.
ولا يجوز نبش القبر لغير سبب شرعي.
Ya ce bai halalta ba a tone kabari ba da wani sababi na shari'a ba.
باتفاق الأصحاب.
Yace wanga dacewan dun mabiyan yani mazhabin Imam Shafi'i ne. Na'am.
ويجوز بالأسباب الشرعية.
Wai amma akwai hanya inda akwai sababi na shari'a da ya nuna kaman wanga sababi dai an yi saboda wannan a tone kabari. Na'am.
كنحو ما سبق في المسألة 109.
Kaman abin da ya gabata a cikin mas'ala 109. Na'am.
ومختصره.
Gajeren wannan magana shine.
أنه يجوز نبش القبر إذا بلي الميت.
Na'am.
وصار ترابا.
Yace wai ya halalta a tone kabari idza baliyal mayyit, idan mamacin da ke wurin ya rududduge, komin shi ya sunan shi ya turube, wa sara turaban, ya zama kasa, to lokacin an ya tone wannan kabarin. Na'am.
وحينئذ يجوز دفن غيره فيه.
Yace wannan lokacin nan an iya a bisa wani kuma a cikin wannan kasan nan, domin ba wani abincin da ya saura.
ويجوز زرع تلك الأرض وبناؤها.
Wai kuma irin wannan kabarin ma an iya ma yanzu a ce ba wurin biso kuma ba ne, don wurin duka ya zama kasa, sai a yi mai zar'u tilkal ard, a mai da wannan kasan nan ma gona. Da sofo kabari ne, an yi shekaru an bar biso wurin, har abin ya zo ke yanzu ba wani alaman mutum, ba wani kashi wurin, ba komai wurin, ya zama kasa. Wai akwai hanya a shuka, ya sunan shi, wani abinci akan wannan kasan. Wa bina'uha, akwai hanya irin sofon kabari haka nan, yanzu ba wani alaman mutum ma cikin sam, ko yanzu wurin ya zama tsakiyan gari, a ce wai yanzu nan inda abin yake nan akwai hanya a gina wani gida ma wurin, wai an iya a yi haka. Na'am.
وسائر وجوه الانتفاع والتصرف فيها.
Na'am.
باتفاق الأصحاب.
Wai da sauran hanyoyi na amfani da wannan kasa kamar yadda mabiyan yani mazhabin Shafi'i duka suka dace. Na'am.
وهذا كله إذا لم يبق للميت أثر.
Na'am.
من عظم وغيره.
Wai wanga abu duka an yi ne idza lam yabqa lil mayyit athar, in dai wani mamaci bai da wani alama kuma cikin kasan, abin duka ya zama kasa sam ya kare, min azmin, na daga wani kashi ba shi nan wurin, wa ghairuhu, da wani sauran abubuwan duka ya kare, sa'an nan a yi irin wanga abu.
ويختلف ذلك باختلاف البلاد والأرض.
Yace amma wannan nan yana bambanta da bambancin wani gari, sa'an nan kuma wani kasa, domin akwai kasan da in an yi biso yana dokan lokaci mai tsawo, akwai kasan da in an yi biso bai jimawa no jikin ya bata. Na'am.
ويعتمد فيه قول أهل الخبرة بها.
Wai amma abin da za a yi aiki da shi, in dai za a bar bison wani wuri a mai da wurin gona, ko a mai da wurin gida, ko a mai da wurin menene, wai sai an samu masu ilimin wannan abin su ce a'a, wanga wuri dai tunda ya doki shekara kaza, yanzu dai ba abin da ya saura kuma. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني.
Sai malam ya ce.
ومنه تعلم تحريم ما ترتكبه بعض الحكومات الإسلامية.
Na'am.
من درس بعض المقابر الإسلامي.
Na'am.
ونبشها من أجل تنظيم العمراني.
Wai da ka ji wanga magana, ka gane haramcin wasu abubuwan da wasu hukuma na musulunci ke aikatawa na bata wasu makabarta, wa nabshiha, a tattone abubuwan da ke ciki. Me yasa? Min ajli tanzimul umrani, wai saboda yanzu ana neman a gyaggyara wasu sababbin gidaje wurin. Wai irin wanga abu haramun ne a yi haka nan. Na'am.
دون أي مبالاة بحرمتها.
Wai suna yin wannan kuma ba su kula da haramcin mutanen da ke wurin nan. Na'am.
أو اهتمام بالنهي عن وطئها.
Kuma ba su kula cewa ma an hana mutum ka je ka taka kabarin wani.
وكسر عظامها.
Kuma ba su kula cewa an haramta ka kare kashin wani mamaci.
ونحو ذلك.
Da makamancinsu.
ولا يتوهمن أحد.
Na'am.
أن التنظيم المشار إليه.
Na'am.
يسوغ مثل هذه المخالفات.
Malam ya ce kada wani ya yi wani tunani kaman ana neman a gyara gari, shi yasa za a yi wadansu stiti stiti wurin, wai wannan saboda wannan na ana yayi irin wanga abubuwan da bai dace ba, wai kar ka yi wannan tunani.
كلا.
Wai ba daidai ba ne.
فإنه ليس من الضروريات.
Wai don yin wannan abin nan bai zama darura ba.
وإنما هي من الكماليات.
Wai abubuwa ne na cikon rayuwa, amma ba darura ba ne, kamar in ba yi ba ba rayuwa ba, a'a.
التي لا يجوز بمثلها.
Na'am.
الاعتداء على الأموات.
Wai saboda irin waɗanga abubuwa bai kamaci a keta iyaka kan mamata ba domin stiti. Shi kenan shi kabari na nan bai kare ba, ka je ka tottone kowa wai kai za ka yi stiti wurin. To yi rana ba mana. Shi ka bar su tsakiya. Amma ka je ka bi kansu wai domin kana so ka yi titi, a'a.
Ka iya ka yi roundabout. In ka ga dama ma ka yi overhead bridge. Suna karkashi, ko ba haka nan ba? Amma ka je ka tottone su, wai domin kai kana neman ka yi titi, ko kana neman ka gina wani gida, ko koloko ba shi gida, ba shi kasa, ba shi bisa. Ya so kowa ya ta zo yana duban, and so what? Bari su wurin. Kaka je saboda wannan ka je kana tone gawaye, wai domin kai za ka yi wani style cikin gari. A'a. Na'am.
فعلى الأحياء أن ينظموا أمورهم.
Ya ce wai ya kamaci marayayyu su saranta dun al'amarinsu, amma, aha.
دون أن يؤذوا موتاهم.
Amma banda su je su cutar ma mamatansu. In za mu yi abinmu mai kyau, ba ma'anan shi mun je mu je mu cutar da mamata ba. Alal misali, makabartanmu nan na Madina, da inda makabartan da yake nan daji kenan, karshen gari kenan. Bayan makabartan duka ba shi nan lokacin. Don lokacin nan Madina da ka ke social welfare, school social welfare da kanshi ma na daji ne. Sannan ka shiga makabartan. Bayan makabartan duka daji ne, ba wani gida wurin sam. Ka bi daji haka, washe da kauyen Ogbojo, za ka gan wannan kauye na cikin dajin nan. Sai yawan ga za ce, "Oh, wallahi gari ya bude. Yanzu plot ma yanzu 5 billion ma ba ka samu." Saboda shi za a tone kabarin duka, a koma da kabarin nan bayan Dodowa don a samu a je a gina gidaje wurin. Ba hanyar wannan. Aha, irin waɗanga abubuwa ba wani abin darura ne za a ce saboda wannan a tone kabari ba. Na'am.
ومن العجائب التي تلفت النظر أن ترى هذه الحكومات تحترم الأحجار والأبنية القائمة على بعض الموتى أكثر من احترامها للأموات أنفسهم.
Na'am. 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 Ya ce wai abin da ke da ban mamaki, ka ga waɗansu hukumai na musulunci ma suna girmama wasu duwatsu, wasu gine-gine da an ka yi su kan mamata fiye da yadda suke girmama mamatan da ke karkashi. Suna girmama, wanga gidan ga bai kamace a taba shi ba, amma mamaci ne wa ja tone kawai a yi abin da aka ga dama. Na'am.
فإنه لو وقف في طريق التنظيم فإنه لو وقف في طريق التنظيم المزعوم بعض هذه الأبنية من القباب أو الكنائس ونحوها تركتها على حالها.
Na'am. نعم. Na'am. نعم. Na'am.
وعدلت من أجلها خارطة التنظيم إبقاء عليها.
نعم. نعم.
لأنهم يعتبرونها من الآثار القديمة.
Wai abin da ma ya kawo irin haka nan ne, wai in yau haka ma za su yi wani titi ne, she cikin yin titin nan abin ya je ya yi daidai da wani gidan da suna ga kamar wanga gidan ganga wani gidan da da ne da ana neman shi, ana neman a bar shi saboda tourist, alal misali, ko akwai wani tarihi ana so a bar wannan gidan. Wai sun san yadda za su yi, she su kebinta wannan gidan su ci gaba da ya sunan shi tafiyansu. Wai ko kuwa an je an iske ma wani ya sunan shi an gina wani abu da sunan wani babban mutum. Sun san yadda za su yi su create hanyar nan a dodge wannan abin. Wai amma in dai abin ya kasance wani mamaci na menene, kabari a tone kawai a wuce, ba su gan girman wannan abin, amma suna gan girman wani gida, wani tsofon menene, wani tsofon asɔre ne, wani tsofon wane ne, a bar shi saboda mutane su gane. Amma mutane suka mutu na ba gan girman su. Na'am.
وأما قبور الموتى أنفسهم فلا تستحق عندهم ذلك التعديل.
نعم. Wai amma kabarin mamatan nan ba su ga kamar ya cancanci a ba su irin wannan, yani, a sake hanya saboda wannan.
بل إن بعض تلك الحكومات
نعم.
لتسعى فيما علمنا إلى جعل القبور خارج البلدة.
Na'am. Malam ya ce in ka duba ma waɗansu hukumai suna kokari ne a ajiye makabarta yana gefen gari. Na'am.
والمنع من الدفن في القبور القديمة.
Sai su ce wai duk wani kabarin da ya zama tsohon kabarin duka kar a bar ya sunan shi biso daga wurin, suna neman su yi da shi wani sabon abu kuma.
وهذه مخالفة أخرى في نظري.
Wa hadhihi mukhalafatun ukhra. Malam ya ce wanga kuma wani saba abin da shari'a ya aje ne a cikin shi ganin sa.
لأنها تفوت على المسلمين سنة زيارة القبور.
نعم. Wai don aka doki kabari duka aka tai da shi gefen gari, musulmai ba su samun sunnan a yi ta ziyaran kabari, don ya yi ma mutane wuyan zuwa. Akwai wadansu kasake in za ka kabari kamar za ka wani tafiyan kasar ne. She ka yi nisa, 50 kilometers, 60 kilometers, 70 kilometers, wai za ka kabari. Yaya? Wai mene, wai ba son kabari tsakanin gari. A'a. Wai in abin ya haka nan, ba samun ma musulmi mutum ya te makabartan ya je ma, yani, ya ziyaran Makabarta, domin abin na da nisa ƙwarai. Na'am.
لأنه ليس من السهل على عامة الناس.
Na'am, wai don wannan abin bai sauƙi ma mutane su iya suna zuwa ziyara.
أن يقطع مسافات طويلة.
Na'am.
حتى يتمكن من الوصول إليها.
Wai don mai shi nan shi ya yanka hanya mai tsawo tukun je kai makabartan.
ويقوم بزيارتها والدعاء لها.
Har balle a ce mai shi ya je ya yi ziyara, ya yi ma wannan, yani makabarta wanda aka bisa wurin nan addu'a.
والحامل على هذه المخالفات.
Na'am.
فيما أعتقد إنما هو تقليد الأعمى لأوروبا المادية الكافرة.
Malam ya ce abin da ke kawo irin wanga saba ma shari'a shine ana ƙoƙari a yi koyo-koyo da yan Europe, waɗanda su batun duniya ya dame su, kuma kahurai ne.
التي تريد أن تقضي على كل مظهر من مظاهر الإيمان بالآخرة.
Wai domin su rayuwansu duk wani abin da ke batun wani lahira lahira, suna neman a share wannan abin duka, a bar batun tunanin lahira.
وكل ما يذكر بها.
Wai abin da zai sa mutum na tuna mun lahira ma ba su son a gani.
وليس هو مراعاة القواعد الصحية كما يزعمون.
Wai kowane lokaci suna karya ne, wai oh, saboda lafiyar mutane ne ake neman makabartar na ya nisa. Ya ce wai ba wannan ba ne sam.
ولو كان ذلك صحيحا.
Wai inda wannan maganan nan gaskiya ne.
لبادروا إلى محاربة الأسباب.
Na'am.
التي لا يشك عاقل في ضررها.
Wai inda wannan gaskiya ne, da sun yi sauri-sauri in ya so su yake duk abubuwan da kowa bai shakka kamar yana kawo cuta.
مثل بيع الخمور وشربها.
Wai kamar saida giya, da sun ce wai hey, saida giya na kawo cuta, sai sa a yi ƙoƙari a ban. Ba su faɗin wannan, amma sun zo su ce wai an ka yi kabari kusa da gari ya kawo ciwo. Abin da ma ke kawo ciwo nan dai sun bar cikin garin nan ya ta yawo. Na'am.
والفسق والفجور على اختلاف
Wai haka nan ne fasikanci da aikin mugun aiki duka kala-kala.
أشكاله وأسمائه.
Da sunansu da ma daban-daban.
فعدم اهتمامه بالقضاء على هذه المفاسد الظاهرة.
Na'am.
وسعيهم إلى إزالة كل ما يذكر بالآخرة.
Na'am.
وإبعادها عن أعينهم.
Na'am.
أكبر دليل على أن القصد خلاف ما يزعمون ويعلنون.
Malam ya ce rashin kokarinsu su tare kowane abin da ke kawo cuta, amma suna ƙoƙarin a fidda duk abin da zai tuna sama mutane lahira, a nisantar da shi, wai wannan nan na nunawa kaman ba nufinsu shine wani batun wani abin lafiya ba. Abin da suke bayyana wannan daban, abin da kuma suke nufi daban.
وما تكنه صدورهم أكبر.
Ya ce ma abin da ke zukatansu game da yadda za a yi a kare batun lahira, a kare batun Allah da batun addini yana da girma. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني: الثاني.
To, bari mu kare nan. Na'am, ya ce kuma sababi kuma na biyu.
أنه لا حرمة لعظام غير المؤمنين.
Ya ce daga hadisin ga mun fahimci kaman haramcin da aka ba kashin mu'minin nan, wannan haramci ba shi nan ma wanda ba mumini ba.
لإضافة العظم إلى المؤمن في قوله.
Wai domin hadisin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kare kashin mu'mini matacce yana kaman kare kashin mu'mini ne rayayye. Wai tun da ya yi batun mu'mini, ma'anan shi kashin mu'mini ke da wannan haramci, amma wanda ba mu'mini ba, kahuri, shi kashin shi bai da wannan haramci. Na'am.
في قوله عظم المؤمن.
Wai don ya ce wai kashin mu'mini.
فأفاد أن عظم الكافر ليس كذلك.
Wai wannan na nunawa kaman kashin kahuri bai da wannan haramcin nan.
وقد أشار إلى هذا المعنى الحافظ في الفتح.
Wai Malam Alhafiz Ibn Hajar ya yi wanga magana, ya nuna irin wanga fahimta a cikin littafinsa Al-Fath.
بقوله.
Da ya ce,
يستفاد منه أن حرمة المؤمن بعد موته باقية كما كانت في حياته.
Wai ana samun amfani cikin wanga hadisi kamar haramcin da girmamawan da Allah ya ba mumini a rayuwansa, bayan mutuwansa abin na nan kamar yadda dama yake da shi lokacin da yake cikin rayuwa.
وبذلك يعرف الجواب عن السؤال الذي يتردد على ألسنة كثير من الطلاب.
Wai da wangan ga ne za a gane jawabin da yake yawaita fita bakin masu neman ilimi da yawa.
في كليات الطب.
A cikin faculty na koyon ilimin kiwon lafiya. Na'am.
وهو هل يجوز كسر العظام لفحصها وإجراء التحريات الطبية فيها؟
Suna cewa, Na'am. Suna tambaya, kamar mutum da yana koyin medicine, wai halali ne a kare kashi, a babare mutum domin a doki wannan abin nan a yi bincike da shi?
In ya so a samu jawabi na batun ciwo-ciwon da mutane ke yi, halali ne haka?
والجواب.
She malam ya ce jawabin wannan shine ne.
لا يجوز ذلك في عظام المؤمن.
Ya ce wannan nan bai halarta a yi ma kashin mumini ba.
ويجوز في غيرها.
Amma ya yi a yi ma kashin wani ba mumini ba.
ويؤيده
Amma na mumini ne ba a yi mai haka. Na'am.
ويؤيده ما يأتي في المسألة التالية.
Wai kuma abin da ke ƙarfafa wannan cewa ba yi ma mumini amma an yi ma wani yana cikin mas'alan da ke zuwa. In Allah ya kai mu sabon mako mun shiga cikin wannan mas'ala. Shi yasa wannan na cikin abubuwan da ke faruwa cewa mutum ya mutu daga hospital, a ce wai ana son a bare, ana son a cire, a yi menene, a yi menene. Mumini dai a'a, kahuri akwai hanya su yi. Inda abin ya zo ya ba da hanya na mumini duka mun zo mu gani. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.